To alhamdulillah, kamar yanda muka samu tarbiyya ta addini, duk abin da ya samu mutum sai ya mayar da shi ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun fito jiya kasuwa wajen ƙarfe 9 da 'yan mintuna, ko sai aka tsinkayi hayaki yana tashi a shi wannan gida da gobara ta kama da ake kira da gidan Mimsa. To kafin ka ce wani abu kuma gobara sai ta ci gaba da kankama. To an yi yunƙurin ɗaiɗaiku ko za a iya kashewa, due to yanayi na hunturu da kuma yadda iska take kaɗawa, abin sai ya ci gaba. Wanda dole ta kai ga aka kira jami'ai na kwana-kwana su kawo agaji. Kuma cikin ikon Allah, mun kira na Kano, aka kuma kira na masu zaman kansu, musamman wanda suka shafi na wasu manyan kamfanoni da suke Kano, kuma sun ba da gudunmawa sama da motoci 10 sun zo, an yi iya ƙoƙarin da za a yi. Daga ƙarshe dai an samu dama, an sami nasarar kashe wannan gobara cikin ikon Allah. To, da yake a gaskiya gobarar ta yi tsayi. Dan abu da ya faru ya kankama wajen ƙarfe 9, kusan kafin a shawo kanta gaba ɗaya sai da aka yi wajen ƙarfe 5 da wasu mintuna. Kuma yana da wahala a irin wannan lokacin a ce an ƙididdige irin asarar da aka yi na kuɗi. Amma dai tabbas an yi rasa dukiya, ɗumbin dukiya fiye da yadda ake tunani. Saboda akwai sitantuna shaƙe da cingam da biskit da alawowi wanda suka ƙone ƙurmus. Kuma daga nan gaban gidan, musamman saman gidan, akwai dukiya ita ma mai ɗimbin yawa wacce aka rasa. Yanzu har iya zuwa yanzu dai muna ta ƙoƙarin haɗa alƙaluma na irin asarar da aka yi da kuma irin adadin shagunan da suka ƙone. To, yawanci kasuwar Singa ba kasuwa ba ce da muka fiye amfani da ma iya cewa irin manyan janaretocin nan ko kuma wasu abubuwa da suka danganci wannan. In ka ga mutum da janareta ma, to irin a yaran nan ne yawanci masu sa caji ko kuma makamantansu. Mun fi amfani da sola zuwa sauransu, amma kuma akwai NEPA. To da yawa ana ta tunanin kaman an sami, ana zargin kaman wutar da aka kawo ne ya haifar da haka. Amma kuma wasu daga ɓangare guda suna cewa ma a lokacin babu ma wuta. To ma iya cewa dai kawai ibtila'i ne Allah ya kawo, wanda ko da shi wannan makamashin ko babu makamashi abu zai iya faruwa. An dai ga kawai hayaƙi ya kama, kuma kankace kwabo wutar ta ci gaba da kankama har ta kai ga ta abun nan ɗin wannan gidan guda ɗaya. Da kuma cikin ikon Allah, tunda an samu ƙwararru masu ƙoƙarin kashe wannan gobaran, sai suka yi stagning ɗin wutar ta tsaya a iya wannan gidan kawai, maimakon a ce ta escalating zuwa gidajen da suke ɓangaren dama ko ɓangaren hagu ko kuma gidajen da suke bayan wannan gidan. Eh, muna fatan haka cikin ikon Allah, kamar yadda yawanci gwamnatoci suka saba, tunda an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba a baya, duk da dai abin da gwamnatin za ta bayar ba wani abu ne da ya taka kara ya karya. To amma aka ce ma gwamnatin ta zo ɗin da hukumominta sun wato sun taya ka alhini, shi kanshi za ka ji daɗi a matsayinka na wanda yake ƙarshen gwamnati. Kuma muna sa rai ɗin cikin ikon Allah a ce gwamnati ta yi wani abun duba da irin asarar da aka yi, ko da dai ba a ce an biya mutum ba ko rabin abin da mutum ya yi asara. To amma aƙalla aka ce gwamnati ta san da abun kuma ta yi ƙoƙari ta ba da tallafi ko yaya ya kamata, to mutum dai ya san an kula shi kuma ya san cewa yana da gwamnati.